Jihar Bayelsa ta bayar da umarnin a ci gaba da tsare shi. Sai dai a yayin ganawarmu da mahaifinsa, wato Malam Ɗahiru Bala Gwabara Tofa da ke a yankin ƙaramar hukumar Kura, ya faɗi dalilin da ya sanya aka ƙara tsare Yunusa Yellow.
Su barista Huwaila su Bulama aka yi wannan ƙoƙari, AA Rano da hi da sarkin Kano suka yi ƙoƙari ya fito. A lokacin nan an fito da Inusa ya kai wata 5 ba a sake koma kotun nan ba. Suka ga an yi burid da wannan magana, ba a ce komai ba, ba a yi musu yadda suke so ba, shine sai suka ɗaukaka ƙara. Aka canza a shari'ar kotu. To ita Huwaila ita kaɗai ce ta yi tsaki, ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta yi ta ƙoƙari. To ita ma fa ta ga abin ya fi ƙarfinta, domin arnan nan sun su bacin kamsulolinsu da 'yan majalisunsu da gwamnansu duk ya sa baki. To dai ta ga dai abin dai ita he ita kaɗai take ta kai kawo akan shari'an nan. To shi ne ita ma fa abin ta ƙosa da abin. Shi ne fa aka bar Inusa hehi kaɗai yake zuwa. Shi kuma an sa rana, sai Allah ya kawo mar gab da za a shiga kotun, Allah ya kawo mar da lura. Da Allah ya kawo mar da lura, to shi ne bai je ba. Da bai je ba shine he ita Huwaila ta yo mar waya. To hi a lokacin ma maimakon ma ice ba shi da lafiya, he ice babarsa ce ta rasu. To kuma ba rasuwa ce ba, rahin lafiyarsa ne. Mu kuma a lokacin nan muka kiɗime, mu ba mu gaya wa Huwaila ba, ba mu yi komai ba. Muna ta ƙoƙarin inda za mu yi mu sami lafiyarsa. Dan yanzu ma a zancen da nake, ba dan yarinyarsa ta ɗauko takardar ta ƙone ta asibitin ba, da he in baka ka tafi da ita ka gani. Da yake ta ga ana makamahi da ito, dalilin da ba takardar zuwa asibitin kenan. Da iwarware he Huwaila ta bugo waya take cewa ije zuwa kotun su, domin an kira shi kotu ya ki zuwa. Da ije ranar da aka hau idi a nan, he suka ce ya karya beli. Suka ce ya karya beli, kotu ta yi zama har uku bai je ba. Su kuma a sati ɗaya zama uku suke yi, su zauna Juma'a, su zauna Alhamis, daga nan su tsallake kwana 2 su zauna Litinin. To shi ne za su ɗaga lokaci. To shi ne suka sake rufe yi, suka ce ya karya beli.
Baba, me zaka ce akan Huwaila?
Ni dai abin da zan ce da Huwaila sai godiya, dan domin saboda haka ma sai da na sa Huwaila, shi kuma Inusa da matarsa ta haihu aka sa gyatumar ta Huwaila. To saboda kan mu manta da ita, domin kullum muna mata addu'a Allah ya sa ta gama da duniya lafiya.
Kana nufin a nan gidan akwai ya da kuka sa suna Huwaila ke?
Eh, akwai ta, ya tace wacce na haifa ta ciki na, na sa Huwaila. Shi kuma da i haifi tasa yar, shi kuma isa sunan gyatumarta Fati.
Gyatumar Huwaila ɗin.
Gyatumar Huwaila, eh, domin kan mu manta da alherin da ta mana.
Tun a shekarar 2016 ne jaridun kudancin ƙasar nan suka yi ca akan Yunusa Yellow a bisa zarginsa da sato wata budurwa Eshe Oruru daga can jihar Bayelsa tare da aure ta. Ko da dai daga bisani babbar kotun tarayya da ke a Yenagoa ta bayar da belinsa akan naira miliyan 3 tare da samun waɗanda za su tsaya masa. To kun san halin da shi Yunusa yake ciki a can kurkuku a can Bayelsa?
Halin da yake ciki dai yanzu dai matsalar da ta dame he bakar yunwa. Domin ko jiya nan ma wallahi jiya jiyan nan sai da kyar da kyar na mammatsi 500 na tura ma.
Ta waya ko ta me?
Ta waya, kati na sa na 500 na tura ma. Akwai lambar da yake bugowa ta masu aikin bursunan ce ta can. To ta ita aka tura ma aka fitar, ice gaba ɗaya wallahi baya iya wa wani ƙoƙari ainin saboda bala'in yunwa. Ina cikin matsala fa ba ƙarama ba. Wallahi ni ma in gaya ma gaskiya, akalla ba a kasara ba saboda tsabar ɓacin rai na yi kwanta cuta ta kai so uku iya so matsarin nan nasa, saboda abin ne ya mun yawa, dukiya ta ƙare, gona ta tafi, na rasa kuma ba dararin hanyar da zan iya fito da shi, tunda kowa na kama sai a yi ta yaudarar ni, hauhi na ma yaudarar da ni din da aka yi. Wallahi akalla ba a ƙasar ba na je birni ta kai so 50, daga nan in je nan, daga nan in je nan, in kama wannan, in kama wannan, ina abin ya gagara.
Tun dai a wancan lokaci Yunusa Ɗahiru, wato Yunusa Yellow, ya musanta zargin da ake masa, sai dai har yanzu maganar bata mutu ba. Kuma a yayin ganawar mu da mahaifinsa ya ce ya rasa mai tsayawa a karɓo belin Yunusa Yellow.
Na yi kuka, na yi kuka, amma ban samu mai su taimakawa ba. Na je gun kamsila, na je gun ciyama, na je gun ɗan majalisa.
Gurin wanne ciyaman ka je?
Ciyaman mu na Kura da Hayatu Ɗorawar Sallau da kuma Mutar Ciroma. Wai su daga ƙarshe ma abin da suke cewa wai ni ba ɗan siyasa ba ne. To in ba ɗan siyasa ne ba, harkan nan fa ta addini ce. Ina roƙon jama'a do Allah a yi domin Allah domin Annabi. A gidan nan na mata na abin da na sayan musu da dabobi guda huɗu. Ni kaina bakin abin da na mallaka ya ƙare.
A yanzu abin da zan ci ma ni sai na nema, na rasa gona ta, har injin ban ruwa na sayar akan in samu dai yadda zan yi fanso Inusa. To abin ya gagara.
Yanzu kuna jin labarin zaman kotun, me ake buƙata?
A lokacin da na yi magana da hi lauyan na can da yake kula da hi, ice to yanzu dai inda harka in kuɗi ya samu in je magana za ta yi daidai. To hi ne fa na yi ta roƙon, na yi ta roƙon, abin ya gagara, na rasa wanda zai taimaka ya dan ba da kuɗin da za a fito da shi.
Kamar nawa aka ce ana so?
Zan tambaye shi adadin kuɗin da ake so kenan, kuma Allah ya kawo wayar ta ta faɗi.
Ita ma mahaifiyar Yunusa Yellow, wato Malama Maimuna, ta ce roƙo take ga gwamnatin jihar Kano da mai martaba sarkin Kano da mai martaba Sarkin Rano da suka yi musu ɗauki.
Roƙon da muke yi, Ubangiji Allah ya taimake mu, jama'a su sa mana hannu, Allah ya fito da shi lafiya.
A yanzu haka dai muna ƙoƙarin jin ta bakin lauyar Yunusa Yellow, wato Barista Huwaila Ibrahim, domin jin a ina aka kwana. Kana za mu so jin ta bakin ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, wato Honorable Hayatu Musa Ɗorawar Sallau, da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam, wato Honorable Kabiru Dan Hassan, domin jin ko a shirye suke su taimaka. Masu hikima dai na cewa kowa aka ji yayi kuwa, to kuwa gudunmawa yake so.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu.
Sunana Ladida Abdullahi, wanda aka fi sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Ku kasance tare da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media. Thank you.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani suna da su. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani suna na Shamsu Ɗan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin ku Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu.